To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare da muke tattauna da ita wannan baiwar Allah wacce ta shigo domin ba da labarinta, baiwar Allah 'yar Zamfara, wanda kusan tashin hankali da suka wato riska a wannan gari ya sa ta zo take ba da wannan labari, domin dai Hausawa suna cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. To har kullum dai wato hikimar kawo irin wannan labarin, ka gane cewar duk inda ka tsinci kanka, musamman a zaman lafiya, to ka gode ma Allah, domin wani yana nan yana ƙoƙarin ya samu zaman lafiyan bai samu ba. Sannan kuma mu rinƙa tsayawa ga Allah, mu koma kuma gare shi, saboda shi ne kaɗai zai mana magani, kamar yadda wannan baiwar Allah take magana tun a baya. Yau ɗin ma kamar yadda muka shigo za mu shiga kashi na uku kenan, wanda kuma kamar yadda kuke ji dai muna fatan za a tsaya a saurari wannan labari da kyau domin ba da ba'asi, ko in ce ba da bayani akan abin da aka fahimta idan muka taho zuwa gare ku. Muna yi wa al'umma masu sauraron wannan shiri, musamman masu yi mana fatan alkhairi, su ma mune musu fatan alkhairi, da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da ma jihohinmu, musamman Kano baki ɗaya. Baiwar Allah, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Barka ka dai, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah. To ga mu a cikin kashi na uku a wannan rana. Kuma a shirin da ya gabata mun tsaya ne a wani waje mai ban mamaki. Uwa ta ɗauki 'yarta saboda maslahan al'umma ta ce ta ba wa ɗan ta'adda. Wasu za su ɗauka cewar da ya zo yana so ya gini a wannan gari, to za ta wato za ta so domin ta kasance kusa da 'yarta. To amma kuma sai kike magana, ita kuma ta nuna cewar a'a, ta fa bashi duk inda zai je ya je, amma fa ba wannan gari ba.
Eh.
Mun tsaya a wannan guri, me ya faru bayan ta gaya mishi wannan al'amari?
Saboda ai kaga in ta ce filin ma da ya ɗora ginin ba filin shi ba ne.
Kawai haka kawai ya zo ya duba, kawai ya ɗora gini.
Wata baiwa Allah ce ta sai ma ɗanta, yayin da ya tashi shi ma tashi matar ya gina. Kawai sai ya zo ya ɗora gini.
Ya fara gini.
Ya fara gini, sai ta ce mishi to tana roƙon shi.
To amma ita tunaninta shine fili ba nasa ba, ya zo a ɗora gini, ita ma ba sai ta sadaukar kamar yadda ita ma ta haƙura da 'yarta ta sadaukar da 'yarta ba?
Ita ba ma abin da take yi mawa ba kenan.
To.
Inda yanda za a yi ginin in aka tashi ai akwai yanda za a yi a samu maslaha. Ita abin da take yi mawa, kaga masu zuwa gaishe da amaryan nan?
Mutanensu, 'yan kacallo, sauran kacalloli da mutanensu.
Baka dai san abin da muka yi shirin gani ba auren Idi kenan, Allah ya kare mu.
To mu ɗora tukuna a wannan ɓangare inda kin ce ta gaya masa, shi me ya ce? Ya yarda?
Shi cewa yi, mama kenan. Ba dai ki so na idan kika kwantar da hankalinki. Kin ga mahaifiyata? Lokacin da duk na yi shiri zan fita sai ta ce Allah ya sa a kashe ni. Ta ce idan ita ta haife ni, na bar kai faɗuwar ruwa ba a kashe ni ba.
Yake faɗa akan mahaifiyarsa.
Yake faɗa Eh, yake faɗa ma wannan uwar 'yar ba.
Kin ga alamun mahaifiyarsa ba ta son yanayin da ya je sa kansa
Ya ce idan kika yi haƙuri aka ɗaura min aure da ita yau, na kwana ɗaya da ita gobe aka kashe ni buƙata ta ta biya.
Haka ya faɗa.
Haka ya faɗa mata. Sai ta ce ni dai ina roƙon ka ka taimake ni duk inda za ka kai ta ka kai ta, amma kar ka aje ta a garin nan. Sai ya ce mata to shi kenan ai ba matsala ba matsala. Sai aka bar magana gini.
Ya daina maganar gini.
Ya daina magana gini.
Biki kuma na ta karatowa.
Kagar bikin nan da ya zo ran biki? Ai mu har mun natsu ma ran biki, har mun natsu ma. Sai suka fara fitowa ta can wani gari wanda sai an wuce wani ƙauye ɗaya daga ƙauyenmu, sai an wuce ƙauye ɗaya sai a je garin. Wasu baƙin da suka faso ta garin suka zo fa suka ce ina mai gari, aka nuna musu shi. Suka ce maza maza a haɗa musu kuɗi 800,000 sun zo biki. Ba su da
Na haka A nan za su nemi kuɗin da za a yi biki.
Ba su da abin da za su yi shaye-shaye.
Suka faro ta can.
Ya ce wallahi wallahi ba 800,000. Suka ce yana faɗi suna faɗi, ya ce ba rena ku na yi ba, wallahi babu, kun san abin da ake ciki yanzu, in muna da kuɗi kun sani, in ba mu da kuɗi kun sani. Suka anshi wayoyin da suka samu Allah ya ba su suka wuce.
Wayoyin mutane.
Suka je suka tsare hanyar shiga garin, duk wanda zai wuce sai sun caje shi.
Kuma baƙi ne da suka zo ɗaurin aure.
Baƙi ne ɗaura aure suka fara zuwa, waɗanda ma suka fara zuwa kenan.
Kuma dama watakila wannan dalilin ne yasa ake ta shela cewar ana sanar da maƙota 'yan ƙauyaku cewar fa za fa a zo, za su zo biki.
Ai kuwa fa, ai kuwa ana nan ana nan kai dai. Sai ga jirgin nan.
Wannan jirgin.
Wani jirgi ne za ka gan shi jikin shi kamar kayan sojoji. Haka jirgin yake.
Allah ya taimake ku.
Ai yana zuwa garinmu ma kawai sai duk shigewa ɗaka muka yi ta yi da gudu. Pa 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 ko ina pa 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 pa.
Wataƙila an ji labarin za su yi taro.
Sai ya yi kamar zai hwaɗo.
Shi jirgin.
Sai ya miƙe kuma sai ka ji shi can pa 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 pa.
Sai kamar zai faɗo.
Habba. Ai muka ji daɗi, kowa aka yi ta murna, aka ce dama fa an ce za a yi aiki, dama an ce za a yi aiki, dama an ce za a yi aiki. Ai magana ɗaura aure in gaya maka sai ta ware.
Bai magana ɗaura aure babu.
Magana ɗaura aure da ranan nan baƙin dai duk ba su zo ba.
Ranar da aka sa.
Allah bai kawo su ba. To sai uwar ƴar tana ta murna ta ce o wannan ƴa Allah ya dube mu, ƙila dai maganan nan an bar ta ma daga nan.
To ita uwar 'yar ba za ta yi tunani na ta bar garin ba gaba ɗaya, da ita da 'yar da baban gaba ɗaya su bar garin don su sama ma 'yarsu makoma?
Ai ba zai yiwu ba.
Me yasa ba zai yiwu ba? Ke yanzu ba garin kika baro ba?
Tsaya ka ji. Bari wannan ta idin ta kwanta an ƙara baka wata irin kuma wannan ɗin. Sai in gaya maka he ɗaura aure dai a yinin ran nan fa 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 fa.
Kuma su ma waɗancan da suka tsare gari jirgi ya kore su.
Duk sun gudu babu kowa, ana ta murna an fasa auren, an fasa aure, an fasa aure. Ai sai ana can za a shiga sallan mangariba. Ai sai ga ango mashin uku mutum tara da goron ɗaura aure.
Bai haƙura ba kenan.
Bai haƙura ba. Uban ya zo ya ce kai a tare, wan uban yarinya ya ce kai a zo dai a ɗaura auren nan.
Ya ce.
Sai aka ɗaura auren duk sai aka yi alwalar sallan mangariba aka yi ta tafiya. Aka Aka bar shi aka ɗaura aure dai aka yi alwala aka shiga sallah, shi sai aka bar shi can da amarya.
Wajen ɗaurin aure. Masallaci?
Sai suka wuce can ɗaukar amarya, uwarta ta jeho mata jaka ta kaya, tana ta hushi.
Inna lillahi.
Tana ta kuka, yarinya tana ta kuka, ta jeho mata jakarta ta kaya ta ce wuce ki ta tafiya, Allah ba da sa'a.
Ita yarinya?
Shi kenan, Allah ya ba da sa'a. Allah sa gidanki ne, haka Allah ya so, irin ƙaddara kike nan. Ya ce mama ke dai ƙaddara ƙaddara, na ce miki ba shekara zan yi ba bana, innan mu ta ce na bar shekara.
An gaya mahaifiyarsa ta gaya masa cewar in dai ya fita.
Eh, to sai aka ɗauki amarya ya tafi da ita, ta jeho mata jakarta.
Amma a lokacin kafin ɗaukan amarya ɗin, tunda kin ce an yi alwala an shiga sallar magariba, an ɗaura auren?
Sai da aka ɗaura aka je sallah.
To sai da aka ɗaura auren ma.
Wan uban ya ce kai a ɗaura auren nan. Sai aka ɗaura shi aka tafi sallah kawai.
A huta. Aka bar shi da amarya.
Aka bar shi da amarya da waɗannan waɗanda ya zo da su mashin uku, ka san ya je da su mutum tara.
Suka rako shi. To ai ba mashin ɗin ɗaukan amarya ɗin kenan, tunda duk an rufe waɗancan mashin.
Ai koran nan sai da aka je da amarya.
A ranar.
A ranar sai da aka je da amarya. Sai da kuma ya shekara da ita, da yake kwanan sannan bai ƙare ba, sai da ya shekara da amaryar bata dai haihu ba. Yi mata dukan ƙare dangi.
Ita yarinyar?
Aka je aka ɗauko ta. Ya zo sake ta.
Ita yarinyar ya dake ta?
Ya zo har gida ya sake ta.
A ya sake ta ma.
To ya sake ta, to ai ba mai iya zuwa ya ce yana son aurenta. He lokacin da aka yi fito na fitan nan da watan azumi har aka kashe mana wani shugaban askarawa na tsahe ta yankin yamma. To an yi wannan kamar yau gobe jibi, shi kuma he aka je zai je wata unguwa. Sai aka ga gashi nan ya faɗi ya mutu, ga mashin ɗin nan.
Shi wannan ango, wannan ɗan ta'adda.
Shi take cewa sai ya mutu.
Kawai ganin gawarsa aka.
Kawai ganin gawar shi aka yi, ba a san wanda ya kashe shi ba, kuma aka duba jikin shi babu harbi ba komai. Haka kawai aka ga mashin nan gashi nan ya mutu.
Gashi a gefe.
Subhanallahi. Amma kafin mu je ga wannan ɓangare, kin ce ya mata duka, ita me ta masa a labarin da kuka ji?
To.
Har ya mata wannan duka.
Ya za a yi a sani tun da riga ya je da ita. Riga ya je da ita, rigar su fa babbar riga ce. In ka je rigar nan, duk gidan da za ka shiga tiles tun daga ƙofar gida har cikin ɗaki.
Tiles?
Tiles.
Wanda ake sa na cikin gari na 'yan birni?
Na cikin gari na 'yan birni. Sannan kuma kaga azumi yanzu 'yan garin matan nan da yake aura, kaga azumi na zuwa. Har sai a je can garin a siyo kayan sanyi.
A'a, ban gane ba. Kayan sanyi kamar?
Lemu.
To. Ruwan sanyi?
Ruwan sanyi, fiye wata mai sanyi.
Suna da sola.
Kai. To rigan nan fa in dai dare za ka wuce ga hasken ta can kana gani kamar wata Kano.
Allah. Hajjaju.
Sun yi ƙarfi mutanen nan da wannan aikin. Amma kaga mulkin Allah, mulkin Allah sun shiga tafiya. Tun da ni dai a rigan nan Kacalla uku yanzu an kashe shi.
A wajen.
Kaga shi dai mutuwa yayi.
Shi wannan wanda ya zo aka ɗaura mashi aure da wancan.
Eh, sai shi kuma wani tururuwa wanda yake gallaza 'yan ƙauyenmu, sai yamma ta yi magariba ta yi ya zo ga ƙauyenmu ya ce gobe gona kaza za a je a yi mai noma. Shi kuma wata budurwa ce ya je ya sato su su uku wata makaranta kowane gari oho, ya je ya sato su su uku suka taho, ya taho da su. To da ya taho da su sai ya zaɓi ɗaya daga cikinsu. In suka je inda ya je kai su ya aje, he ya ware ɗaya daga cikinsu. Radda ya fara ware ta, ta ce tsaya ka je. Ni dai wallahi wannan ma zubi da Allah ya yi maka ina son ka. Ka ga da mu zauna a cikin dajin nan mu ta halaka. Gara mu je gidanmu da komai da komai a ɗaura maka aure da ni mu dawo da mu zauna zaman halaka da ni da kai. Kawai sai ya kama dariya. Kina so na? Ta ce wallahi ina son ka, har ga Allah ina son ka. Ka shirya mu je, in ma ba mu je ba ka bani lambar ka da waya da komi da komi. In je in gaya ma iyayena kawai a ɗaura min aure da kai ya fi mu dinga zama na mu ta zaman halaka. Kullum da ni da kai a cikin daji muna zaman halaka. Sai ya ce to ba matsala, ba matsala, ya zo ya ɗauke ta ya je ya kai. Hada bindigun shi AK AK fa da masussuka duk ya ta siyarwa.
To.
Sai da ya kusa cika irin wannan buhun da kuɗi. Kamin ya kai ta sa aka kama shi a take aka halbe shi. To kaga shi ya mutu, shi kuma wannan angon ya mutu. Shi kuma wani wanda nake ce maka an karɓi mai hula, shi ma ya mutu. Kaga mutum uku kenan sun a rigar.
Mutum uku sun mutu.
To yanzu dai ban sani ba rigar ko ta ɗan abin nan.
To amma wataƙila mai sauraro abin da yake so ya ji shine, a baya kin fara gaya mana wancan shi wanda ya zo muku da zaman lafiya. Wannan ɗan lukuti ko?
A ɗan lukuti fa har ya mutu ba lafiya.
To wannan wanda kika ce ya zo muku da zaman Yau wanda kika ce ya zo muku da zaman lafiya domin har an muku shi saukan karatun Ƙur'ani a wannan ƙauye naku, kuma ya gyara muku masallaci da sola da komai.
Baban gida Kacalla.
Kin san kina tsaka da ba mu labarinsa ne kika kauce kika tafi can kuma. Me ya faru a ƙarshe, kun samu zaman lafiya sanadiyarsa?
Ina fa muka samu. To shi fa wannan kaga wani yaro da yake Abuja yake da matar shi duk nan ya aure ta, ƙanwar shi ce ya aure ta ya je da ita Abuja. To ya ce Abuja ta ishe su, ya dawo yayi wani irin gini.
A garin?
Kamar a Abuja. Kowa na ta ganin wautar ginin nan. To kaga Kacallan nan da ya ƙwace ginin nan. To har daga wani wuri aka yayo kidnapping ɗin mutane a nan cikin ginin na cikin ƙauyen, a nan ake ijiyewa, a nan ake kawo kuɗin fansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A wannan ƙauyen?
A wannan
Amma shi wannan wanda ya zo ya yi wannan gini, a lokacin da ya ginin ba a fara ta'addancin ba?
Lokacin abin bai ƙazanta haka ba ai.
To ya zo ya yi wannan ginin.
Ya zo ya yi wannan ginin.
Tun daga ya je ya samu kuɗinsa ya zo wannan ƙauyen ya yi wannan ginin.
To ai ƙauyen nan aka haife shi. To kaga gidan nan, wallahi gidan nan suka hana mai gidan nan sam.
Kuma yana raye?
Ai gidan nan bin ma haka ka wuce, waɗanda ƙofar gidansu yake haka da gidan da waɗanda suke jere haka, duk dole sai dai suka fasa wata hanya.
Ta baya.
Ba dai wannan hanyar ba. Ya hana shi gidan. Buhunna na waken suya, he da ya sa buhun waken suya, dawa, masara, dankali, ya loda buhu ya fi 1000 a cikin gidan ɗakuna.
Shi wannan bawan Allah.
Shi wannan bawan Allah.
Mai gidan.
Sai wannan empty ɗakin. Matar da take lalatatta a ja ta a shiga da ita.
In suka je suka wai illar su wani wuri, a shiga ciki a rarraba.
Sun maida dai ciki nan ne wajen shaƙatawa, idan aka je aka ɗauko mutum nan za a kawo.
Nan za a kawo shi, nan za a
Kuma a gari ana gani ba a isa a ce komai ba.
Wa zai ce ta? A wani abu ma na dole ne, dole ma a gani a yi shiru, saboda abun ya gagara ai. Baka isa ka yi magana ba, ko ɓoye ka yi magana, wallahi magana ta koma sai ka samu matsala. Shi yasa ba a isa a yi magana ba. Sai yaron da suke aike shi aka tsane shi, aka tsane shi, ƙaramar hukumar Keta. Aka tsane shi, aka tsane shi, aka tsane shi.
Su suwaye suke aiken shi?
Shi wannan baban gidan ya zama yaron su, dan da matan shi ma suka haihu su biyu, shi ya ba da abin da aka yayyanka. Aiko da aka je gane.
Wane ne afuwan? Saboda mu yi abin gwari-gwari mu gane. Shi baban gida ba shi ne ɗan ta'adda ba wanda ya ce ya tuba?
Eh, shi ne.
To wane ne ya zama yaron su kuma? Mai gidan da suka kwata?
A'a.
To.
A nan cikin ƙauyen mu yake.
Suka samu yaro wanda suke aiken shi.
Suka samu yaro wanda suke aiken shi, ko ina za a je, ko ina za a je. Aka ce shi ma matsayin informa ne. To sai aka gane dai lallai lallai shi informan ne.
Eh. Aka gane.
To kaga lokacin da aka yi wani abin nan, askarawan nan da suka fito, ya an yi wani aike shi, ya aike shi ya je ya siyo mai lemu ko me. Ka san Allah yaron nan, ka san dai fa ana yi. Ana ma bakin ƙoƙari, sai dai aka kawo shi a cikin abin nan. Cikin irin baƙin buhun nan.
Shi yaron?
Yaron an yi mashi abin nan gunduwa huɗu haka aka mai.
Gunduwa gunduwa. Su ainihin askarawa ne suka kashe shi.
Askarawan suka kashe shi, gunduwa huɗu aka yi haka aka yi mai, aka kawo shi gida.
Mm.
Aka ce shi ne yaron su, ya zama informa. To da ba mu da gaskiya informa sai wannan yaron, to kuma gashi yanzu duk da an kashe shin ba sauƙi gaskiya.
Ba sauƙi.
Ba sauƙi wallahi. Dan
To amma a ƙarshe da ya zauna a garin, tunda aikin ci daga baya kuma sai ya ta kwaso mutanensa na wancan inda ya taso suka yi ta tarewa tarewa inda ya dawo.
Suka yi ta zuwa inda yake, suka yi ta tarewa ba. Dan wallahi ni dai ko sadda na taho jama'a shi da shi Allah sun kai su 20. Rigan nan duk wacce ta haihu kaga an zo an wuce da DJ. An ɗauki DJ a je a yi shagali. A yi DJ da rana kamar yanzu da an sa musu DJ. A yi da yamma. Sannan sai gari ya kiɗe-kiɗe kawai.
Kiɗe-kiɗe kawai.
Kuma da ka sani aurowa suke ta yi, haihuwa suke ta yi, aurowa suke ta yi.
Sun maida wajen gari.
Sun mai da wajen gari. To sai bara da aka kai wasu jami'an tsaro. Har sai su hau mashin su shige daji. Kaga yadda suka koma da su da matan. Ai wallahi sai ka ce ma wata in ta zo minti 5 kamun ta kai gida ta mutu.
Su suwa?
Su iyalan shi, shi wannan baban gidan.
Eh.
Daga shi har iyalan shi ba su isa su shigo gari ba.
Suka bar garin.
Sun tashi wurin yanzu sun ƙara gaba can ciki, can ciki, can ciki.
Saboda jami'an tsaro da aka kawo.
Gashi sun gyara ɗakuna din tiles. Akwai su da sa tiles.
Kin ce ga wuta, ga wuta ko da yaushe in ka wuce kaman garin Kano saboda haske.
Eh, waccan rigar kuma daban.
To.
Wannan kuma na yamma da mu ɗin su ma sun shiga sun fara gyarawa.
To.
Kuma ka sani ba su ko share wuri, sai dai su zo su ingiza mutanenmu su je su yi musu abin da suke so.
In shara ɗin ne a yi masu goge-goge.
Komi sai dai a je a musu abin da ake so, kuma wani bi ma su bar su da yunwa he in sun dawo gida su ci abinci. Haka fa ake ta yi.
Amma dai idan su suka tura ku ba maganan su ɗebe ku.
In su suka tura ba, ba su ɗaukewa gaskiya.
Eh. Haka.
Ba su ɗaukewa.
To kin ce da aka kawo sojoji sai kuma suka matsa.
Eh, suka matsa. To ai lokacin wa'annan sojojin da aka kawo su duk abin nan local government 100 aka aje.
Mm.
Kaga aka aje 100 Kwarin Ganuwa. Aka aje 100 ƙaramar hukumar Keta, aka aje 100 Ɗan Juga, aka aje 100 Kuncin Kalgo, aka aje 100 in abin nan Bilbil can sai kan hanya.
Mm. Mm.
To wannan lokacin ne duk inda 'yan ta'adda suke ba su yawo.
Ba sa yawo.
Ba sa yawo. Duk inda wanda ka san shi in ka gan shi ma ba za ka gane shi ba.
Shi ɗan ta'adda.
Wahala ta sa. Baka kai ba abinci, ba ruwa sosai, ba abinci, ba ruwa sosai, ba kuma halin su shigo gari.
Ba abinci.
In suka ga abin nan matakan jami'an tsaro gudu suke yi. To sai dai inda suke cin galabar jami'an tsaro ɗaya ne inda suke shigowa ba a san sun shigo ba.
Mm. Mm, su kwanton ɓauna.
Gaskiya wannan shine da suke diran mikiya, a nan suke cin galaba.
Mm.
Amma in dai za su gan su fili da fili gaskiya gudu suke yi.
Haka.
In dai ba irin tawagan nan ba ce. In dai za su gan su fili da fili gaskiya gudu suke yi.
To kika ce an kawo jami'an tsaro gashi duk sun gudu. Kin ga daga nan ƙila ai sai a samu sauƙi.
Gaskiya ba sauƙi.
Bayan jami'an tsaron sun tashi?
Bayan jami'an tsaron Wallahi ba sauƙi.
To jami'an tsaron tafi komawa suka yi suka bar gurin?
Ai ka san yanzu jami'in tsaro da damuna. Da damuna dole ya natsi wuri ɗaya.
Haka, tunda duhuwan ganyayyaki.
Saboda ka gani abin nan mugu zai shiga cikin duhu baka san yana nan ba. Ya yi galaba a kanka.
Haka.
Mu kuma mun zama da gaskiya ciki muke sosai. Cikin lungu muke sosai.
Ku inda kuke.
Shi yasa ba su yawo su shiga har ƙauyen, amma lokacin suna shiga har ƙauye wallahi ƙalau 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 gari babu wata matsala komai. Sai da aka fara ruwa sannan. Da aka fara ruwa sannan matsala gaskiya ta dawo.
Ganyayyaki duhuwa.
Ganyayyaki ko ina duhu duhu duhu. To ka san kuma su sai su aje mashin su shiga da shi cikin lungu, su ma su shiga su kwanta. Baka san mutum yana nan ba, kawai sai dai ka ji ya ɗauke ka.
To amma lokacin bayan damunar ta zo su jami'an tsaron barin wajen suka yi?
To shi yasa suka bar yawo. Barin ba su bar wajen ba, amma gaskiya ba su irin wancan yawon.
Ba sa yawo kamar yadda suke yi lokacin da damunar ba ta yi ba.
Ba sa yawo gaskiya kamar yadda suke yi lokacin damanar bata abu ba, ba sa yawo.
Eh, saboda fargaba baka a san in ta ina za a ɓullo maka ba.
To ai dole ne wannan fargabar tun da rai ɗaya ne. Yana kucce maka shi kenan.
Kuma amma a wannan lokaci su jami'an tsaro sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga sun daƙile.
Wallahi suna yi.
Haka.
Suna yi kuma ka san inda matsalar take, jami'in tsaro in za a kashe guda 10 ba a komai. Da mu da su duk ɗaya ne, yanda za a kashe mu ba abin da ya biyo baya, su ma haka za a kashe su babu abin da ya biyo baya.
Ke kina ganin kamar tunda suna sadaukar da rai ya kamata a ce idan ya sadaukar da kansa shi ma a kula da bayansa.
Yauwa, a kula da bayan shi, shi ma ai wani abu ba. Gwamnati ce wani abu. Tunda an je an kashe mata wanda ta tura take ji da shi, ta tura shi akan aiki shi an kashe shi.
Haka.
To wallahi ba a komai da ka sani. Yanda muke in an kashe mu babu komai, haka su ma jami'an tsaron in 'yan ta'adda sun kashe su wallahi ba a komai. Tunda waɗanda dai aka kashe su saboda hulan nan. Ni dai har na taho na baro garin nan babu abin da aka yi wallahi sanadiyyar waɗannan mutanen, ni dai ban ga abin da aka yi ba gaskiya.
To amma shi wannan wanda ya zo daga baya, wannan kacalla, daga nan tun daga wannan lokacin ina ya rabu da ku ne, bai zo ɗin bai sake zuwa garinku ba, tunda a baya fa kin ce mana har sola ya sa ma masallacin garinku haske sosai.
Ga addini, ga addini bai ba ya ba zuwa garin mu tabɗijan, ai wallahi bai ba zuwa garin mu ba, har gobe bai ba zuwa ba.
Amma abin da nake magana, ai farko ya zo ne da sulhu da maganar a yi masa saukar karatun Ƙur'ani. To daga bayan kuma shi ne yake ya dawo yake musguna muku?
Tab. Ai wallahi daga baya shi wannan mutumin halin shi dama can inda ya baro. Sai da suka yi bayani suka ce yayin da ya shigo su ma wajen su lokacin yana baƙo haka ya musu.
Kwanta-kwanta.
Suka yadda da shi, suka yi imani da shi, suka yi komai. Sai gashi da aka kwana biyu ashe ba mutumin kirki ba ne.
Sai ya ɓige kuma.
Habba.
Abin da mai sauraro zai so ya sani, turo mutanensa da yake yi waɗanda suka same shi daga baya, ko gaba da gaba yake zuwa da wata fuska, fuskar saɓanin fuskar da ya zo muku da ita ta zaman lafiya a baya?
Gaskiya shi baya zuwa da kanshi. Baya zuwa da kanshi.
Haka.
Misali wai, kaga ai lokacin da ya zo. Lokacin da ya zo garin, ko waya aka karɓa. Wani ya zo cikin ƙauyenmu yana cewa ai ko an ƙwace mai waya. Yana kiran waya ya ce su wane ne suka bi hanyar nan suka wuce, aka gaya, wallahi sai sun dawo da kansu sun kawo wayar.
Wayar.
Sai sun kawo ta, ko mutum ya zo yana cewa an caje shi, an mishi kaza, ya haɗu da su wani, to yanzu yanzun nan zai buga mashin ya je ya ga ko wane ne sai ya ci mai mutunci.
Sai ya karɓo.
Amma wallahi yanzu daga bisani babu ruwan shi, babu abin da ya dame shi.
Kuma addinin da kike magana yana ci gaba da addinin yadda ya kamata?
Yana nan yana addini da ka sani, kaga wannan gidan da nake ce maka sun ƙwace shi. To wallahi yanda duk suka cika shi dam. Shi yake watso su fitowa suke, ana kiran sallah aka tayar da sallah sai sun fito ɗaya bayan ɗaya.
Jam'i kuma suke zuwa masallacin gari.
Sun zo an yi jam'i tare da su tsaf su watse. Amma kuma hali dai yana nan abokin tafiya, amma addini wurin wa'annan mutanen.
Su waɗannan na yankin ku.
Ko sauri suke yi wallahi aka tayar da sallah sai sun tsaya an yi sallah da su. Amma kuma ni na rasa yadda aka yi zama ɗaya. Ko kuma a ce ga wasu can, kaga lokacin da ana zuwa aikin waken suya. Lokacin da muna ta kwana a cikin duhun waken suya, to da ya bushe aka fara aiki. Sai a ce ga wasu can sun zo sun hana 'yan aiki aiki. 'Yan tawagar shi fa, shi wannan baban gidan su aka yi ta ɗauka.
Sai shi ya zo ya kawo shawara wurin mutanen gari. Ya ce waken suya yana tsada.
Shi baban gidan shi ya kawo shawara.
Shi ya kawo shawara ya ce kun ga waken suya yana tsada. Yau in aka ce an buga maka buhun waken suya, misali ba a buga da yawa ba, a buga maka buhu shida, 10, ɓarayi su tare su ƙwace, baka ji daɗi ba.
Haka.
Ya ce to da ku yi asara ku bari ku dinga ɗaukan esco Bafulatani ya je ya tsare muku 'yan aiki har a gama, a bashi 5,000.
A cikin mutanensa.
A cikin mutanensa. To haka ake cikin mutanensa, sai a zo a ɗauki mutum ɗaya a je a tsare sai an gama aiki.
Kuma in dai aka ɗauka a cikin mutanen nasa ba wanda zai zo.
Kuma ka ji ikon Allah kamar haɗin kai, wanda ya yi taurin kai ya ce shi ba zai ɗauki esco ba. Ya ban mu Allah sai dai da abin wallahi in aka daka mai buhu shida ana ɗauko buhun za a wuce da shi za a tare a ce a aje uku a tafi da uku.
To.
Wani ma sai an kai har riga. To in aka ɗauko 'yan tawagar shi kuwa sai mutum ɗaya sai ya tsare gona 10 ana bugun wake 5,000 Biyar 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 biyar.
5,000 biyar. A ba da 5,000.
Sannan ka siya mai abinci da rana, biredi da lemu. Ya ci ya ƙoshi da ranan nan ya wuce wani wuri a siyo mai biredi da lemu. Ya ci ya ƙoshi ya wuce wani Haka fa ake yi na ran nan har a gama.
Baya ƙoshi to shi? A wajen bugun wake.
Wajen bugun wake. To akwai cikin yaran shi akwai wani fari dogo. Ni kuma ƙaddara ta inda take in dai ana aikin wake to duk inda ya ganni ran nan mu muke da tsaro.
Ke ɗin?
Baya zuwa ko ina. In aka siyo mai lemu biredi ya ce a kira ni a bani. Kuma wallahi ɗan yaro ne. In ka kalle shi sama da ƙasa na haife shi ko ban haife shi ba matsayin ƙanina ne.